Aminu shi ne zai busa wannan dabba ya farmaki Zazu, wanda Zazu sai da ya farfaɗiya kwance a wannan duka. Alhaji har yanzu ya kasa tsayuwa. Wato wannan ya masa dukan sakwara ya sanda wuta wuta hannun dama mai kallo. Zazu, Zazu, Zazu bagon ya sanda akan kari. Alhaji Haladu mai robobi, angon shafa yar mutan Ingawa, Ashiru Kura mai kaza, angon Safiya, Musa na Garba maganin babban sa, Sagir ɗan Kamisho Trailer Park diye diye, Kebi mai kwamfuta gidan Ali Zuma diye diye. Kallon mu kai tsaye nan Kanon Dabo, Jamilu Jama'a ke tare da ku a wannan wasa da za a fafata tsakanin Uban Fada da shi da Ibolan Gawo. Gwan Sharif wanda ake lakabi da Ibolan Gawo za su fafata damba da shi da Ramadan Garba a nan jami'ar Damba Kano na kuɗi da wanda ya kwante ne na jiya. Sharif Ibolan Gawo wanda za su fafata damba da shi da Ramadan Garba wanda da sabon kari.
A raba su ya isa. Kare kuma kana.
Ga daban nan, wato mai kallo, Dogon Sharif ke da wannan da ya wasa. Kar ku manta da cewa yan hudun Jamash Dan Bakaro su ne suka ɗauki nauyin wannan kwamiti da ake kamo ku. Kano ta Najeriya, an gwashe kwashe mutum Lagos. Yawa Alai Ashiru Kura mai kaza, Ango Safiya, Musa na Garba maganin babban sa, Sabon Garin Gobe mazaunin Lagos, sai Sagir ɗan Kamusho Trailer Park diye diye. Ku ne kuka ɗauki nauyin wannan kwamiti ne kai tsaye da ake kawo muku. Ramadan Garba Uban Fada, ministan tsaro, kaftin na 'yan dambe, inda za su fafata wannan wasa da shi da Dogon Sharif. Wannan sare ne kuma an makala masa daidai yadda ake so. Ramadan Garba Uban Fada, Ibolan Gawo, Dogon Sharif.
Taken Jafaru Kura. Dogon Sharif. Dogon Sharif. Ramadan Garba. Ramadan Garba. An ɗauko kiɗan Alimbura. Wato wannan kiɗan na Mamman Sanyinna ba wanda isa ya ji shi, ba wanda sai ji shi daga nesa ya tsaya in dai ba jamushe ne kai. Ramadan Garba. Faru Kura. Masu kallo, idan muka ce da'ira ta 19 shine wannan yanda ake saka. Kallon mu kai tsaye kuna tare da Jama'a Shi Damba Kano, inda ƙarfe 6 ne da minti 2 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku. Wannan wasa ne wanda ya mana kwante a jiya. Baba ta yi tsakanin Dogon Sharif Bakude hannun dama mai kallo, sai Ramadan Garba uban fada za su fafata da shi da Ebola Gawo, wanda kowanne ya shigan al'ada da hular saƙi a kansa. Dogon Sharif ya ɗauki matsaya, Ramadan Garba ya ɗauki karfa. Alhaji Haladu mai robobi Nijar da Najeriya, angon Shafa'ati yar mutan Ingawa, gaganin ku ya taka Ramadan Garba. Ramadan, Dogon Sharif ya buɗe kari. Dogon Sharif, Ramadan ya sa gajeren kari da Dogon Sharif ya ajiye kari da ba mai kyau. Dogon Sharif ya karya tsaron Ramadan Garba, inda ya farmake shi a da'ira ta 18, wanda wannan mummunan kaya ne wanda sai da ya suma a da'ira ta 18, wanda Dogon Sharif ya yi amfani da damarsa. Ramadan Garba ya samu rashin nasara, inda Dogon Sharif ya masa dakan sakwara ɗan Libya a da'ira ta 18. 5:45 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jamilu Jama'a sai ke tare da ku kai tsaye nan jami'ar nan Kano, inda wasa ne tsakanin Musa Shagon Ebola Bakude, Dogon Bago Manca shi ne hannun dama mai kallo, Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. Muna lafiya, ci ai lafiya, tashi lafiya. Shagon Ebola, farmaki mai kyau.
Farmaki mai kyau, Musa Shagon Ebola. Ana ɗauki ba daɗi a wannan fafatawa. Musa Shagon Ebola, Dogon Sharif, Dogon Sharif, Dogon Sharif ya karya tsaron Musa Shagon Ebola daira ta 18, wanda komai zai iya faruwa. Musa Shagon Ebola, shawuya jaki ɗauke duka. Dogon Bagon Maca. Musa Shagon Ebola. Farmaki mai kyau, Musa Shagon Ebola ya rufa shi a daira ta 18, wanda komai zai iya faruwa. Musa Shagon Ebola, alƙali da tsakiya, da tsakiya da su fafata dan turmi na biyu. Musa Shagon Ebola ya yi kwanto. Bagon Manca, Bagon Manca ya tada gajeren kari. Bagon Manca, Musa Shagon Ebola. Musa Shagon Ebola. Musa Shagon Ebola. Musa Shagon Ebola. Musa yana bushiya. Rataya mai kyau, Musa Shagon Ebola. Rataya mai kyau, Musa Shagon Ebola ya yi bushiya inda Bagon Manca yana tibin inda zai farmaka, ya kasa. Shagon Ebola, Musa Shagon Ebola.
Bagon Manca, lalle kai yi wata kawa kai da kake wannan ka kasa komai, Bagon Manca.
Ebola, ƙarfe 5 daidai agogon Najeriya da minti 49. Musa Shagon Ebola ya ɗauko ƙarfi maganin iyawan yaro. Musa Shagon Ebola shi da gaban mai kallo, Shagon Alikanin Bello, kuma mai ƙarfi na Alikanin Bello.
Ba sai ya wuce.
Ƙari mai kyau.
Kaso ya bai zo ba ta
Farmaki mai kyau.
Hankali ne kula.
Ƙarfi maganin iyawan yaro.
Ya yi tafiya kula uban nan kai.
Shagon Ebola, Shagon Ebola, Shagon Ebola, Shagon Ebola, ana ɗauki ba daɗi, ana bagado, ana tanga zezeniya. Autan Ebola.
Muhammadu Rasulullahi mai ƙarfi, lalle shi bulle shi ka bari.
Shagon Ebola.
Musa a sha ruwa.
Alƙali ɗan tsakiya ce a je a sha ruwa a dawo a wannan wasa tsakanin mai ƙarfin Ali Kanin Bello.
Ramadan ya ce ya canza markari, ya canza markari, kila wani sake dawowa.
Rocket yana neman ya soya mai don daga farmaki zuwa kariya, haka take. Alƙali da tsakiya da su fafata tsakanin mai ƙarfin Ali Kanin Bello.
Mai ƙarfin Ali Kanin Bello ya sa gajeren kari, wani ban daga gonu na masa ban buɗe karin. Subhanallahi, Ramadan ya koya mai gajeren kari.
Dambe, Musa na Garba maganin babbasa, farmaki mai kyau.
La ilaha illallah, kafin ka buga za ka buga ka dawo, bai buga ba. A'a, subhana, ya aje karin, ya fa ya sa karin.
Farmaki mai kyau, ana ɗauki ba daɗi.
Mai ƙarfin Ali Kanin Bello ga wannan kai.
Autan Ebola, Ebola. Mai ƙarfin Ali Kanin Bello, kari a rufe.
La ilaha illallah. Ta fara gari sannan ka tafi sama.
Mai ƙarfin Ali Kanin Bello, farmaki mai kyau, ya ɗauki abin da ɗan Liti ya faɗa, wanda ya taɓa gargari sana ya tafi sama. Da haka yake a wannan wasa, da wani abu ne ta daban, ya fusata shi gaba ɗaya. Da'ira ta 18.
Na raba da Allah, la ilaha illallah. Wai Allah.
Mai ƙarfi yana kwance kari.
Agogo sira ya sha wuya kwana biyu. Na raba da Allah ya sha wuya. Asaba. Kai na raba fa yanzu. Ramadan, ka daura hannunka. Wuce baga.
Mai ƙarfin Ali Kanin Bello, farmaki mai kyau.
Subhanallah.
Sarki ga allura.
Subhanallah.
Mai ƙarfin Ali Kanin Bello.
Rabu ya rabu.
Kowanne ya ƙone.
Security suna aiki. Wallahi.
Ranar bikin dogon auta ban sha wuya ba, daɗi ni sha. Kadiba tun daga Abuja Ebola ya aiko man, ni ɗau mota ni sabka Kanon Dabo, can nisan soja na Gwamma jayan sanni. Na san sarkin lema, sarkin busa, na san manya-manya Kano sun riga sun sanni saboda kai jan zaki. Wuji-wuji mugun ya jiwa, jehe na baya, jehe na gaba, aladu bindigogin Allah, alaya duke bindiga zafi. Yaro in baka san da ka san ba, saurari faɗuwa, kaga dajin Sanfisa. Ai kaga dajin Sanfisa, shigar ka sai dai burtai. Kuma in ana zuwa ga hanya ga lokacin kana buga dambe kuma kana da lafiya, jan zaki. An tarba ni zuwa fage a saman kura kowace irin ranar karon maza da mazaje. An tar yaƙi da kai da Mai Takwasara ga hilin dambe. Ni ce kai gata wani gata, an tar hakan gaban gane ba. Ai ko ga girbin gero bara bara ta kan albarci. Yaro in baka san da ka san ba, saurari faɗuwa da mutum. Na yau da kan gobe da kai ne. Sabo da maza jari ne zaki. Kaka na ja. Ya haba da zaki, wasu na ta murna wai baka da lafiya ga hilin dambe. In ce wannan harka ta jahilci ce. Ai Allah ka sanya cuta. Allah ka sanya cuta, kuma shi ka ɗebe cuta. Ina yalo na Mai Takwasara. Haji Mado, Haji Mado, mun ci arzikin ku Abuja, ba uba baba to haka ba. Ina yalo na Mai Takwasara, Haji Mado, na gode.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Wato wannan magani kenan mai suna Solution, wanda yake ɗauke da magunguna na ciwon sanyi, sanyin mara, sanyin ƙashi, sanyin dukkanin sanyin da ya dame ka a jikinka. Wannan magani yana a cikin mazubi mai kyau, gashi nan idan aka zaro shi zaka gan shi, wanda akwai bayanan yadda ake shan wannan magani. Gashi nan kun gan shi an ciro da shi, zaka sha. Ana ba yaro ƙarami, ana ba yaro babba, da duka bayanansa, mai suna Solution. Wannan magani ga yadda zaka sha shi a jikinsa. Solution, wannan magani magani ne mai matuƙar muhimmancin gaske wanda ke yaƙi da sanyi. Za mu kai maka ko ina. Sai ga kuma ɗan uwansa shine Super Antigen, shi kuma wannan na gari ne, Super Antibiotic. Gashi nan shi ma, gashi nan a ƙasa. Duk mai so sai mana magana ta wannan lamban waya domin mu kai maka maganin duk inda kake ciki. Super Solution magani ne wanda zai kawo muku warwaran matsala Da izinin Ubangiji. Ga yanayin yadda za ka sha magani yana da shi a jikinsa. Jama'a, sai mun saurare ku, ku nemi mu ta a namban wannan waya tamu wanda za ku samu wannan magani a nan waje na Jamash Damba Kano, ko kuma kai mana magana da wannan lamba ka ce kana so mu saka a cikin group. Wato wannan magani ga yanayin yadda za ka sha shi. Za ka sha, yaro zai sha rabi, babba ya sha, wanda ga magunguna nan dai suna da yawa a cikin ku. Sai mun saurare ku, za mu ga muku magani duk inda kuke a ciki. Ne muku fatan alkhairi.